Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Baki. Hawaye Ummi ta fara yi tare da nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daidai lokacin da ya Ali ya shigo falon gami da yin sallama. Cikin su babu wanda ya samu ƙarfin gwiwar amsa sallamar Yaya Aliyu. Kusa da Minal ya zo ya zauna yana kallon yadda take kuka a hankali, yayin da ya ƙara mai da kallonsa ga Ummi wacce ke zubar da hawaye tana hailala. "Ummi, me yake faruwa na ga kuna kuka?" Yaya Aliyu ya tambaya cikin ruɗewa. Har zuwa lokacin Ummi ta kasa buɗe baki ta yi wa Yaya Aliyu magana saboda yadda bakin ta yi mata nauyi. Mai da kallon sa yayi ga Minal wacce har zuwa lokacin kuka take yi. Riko hannunta yayi tare da goge mata hawayen nata. Cikin lallashi Yaya Aliyu ya ce, "Minal, please ki daina kukan nan, ki faɗa min abin da yake damun ki. Menene yasa ku kuka?" Girgiza masa kai ta yayin da ta faɗa jikinsa ta kifa kanta tana ci gaba da kuka. Zuciyarsa ce ya ji ta fara karyewa saboda yadda yake jin kukan Minal na taɓa shi da kuma hawayen da Ummi ke zubarwa. Sun koyar da kansa yayi yana jin zafi a zuciyarsa. Dago kansa yayi ya kalli Ummi cikin kwantar da murya ya ce, "Please and please Ummi, ki faɗa min me yake faruwa ko hankali na zai kwanta. Wannan kukan da kuke yi ba ƙaramin ɗaga min hankali yake yi ba." Da ƙyar Ummi ta buɗe baki ta ce, "Ciwon zuciya gare ta." Cikin ruɗewa Yaya Aliyu ya ce, "Wace ce take da ciwon zuciya?" "Minal ce," Ummi ta bashi amsa kai tsaye. "What?" Yaya Aliyu ya faɗa yana miƙewa da sauri. Minal wacce saura kaɗan ta buge goshinta saboda yadda Yaya Aliyu ya miƙe ba tare ta san tashi zai yi ba. "Garin yaya Minal kika kamu da ciwon zuciya?" Yaya Aliyu ya faɗa yana kallonta. Shiru Minal ta yi ba tare da ta yi magana ba, sai ma hawaye da ke zubowa daga idanuwanta. Ran Aliyu ne ya fara ɓaci, ga kuma yadda ciwon Minal ɗin ya dake shi. Hakan ya sa ya daka mata tsawa da cewa, "I'm talking to you, Minal. Ta yaya kika kamu da ciwon zuciya?" Ummi ce ta yi saurin katse shi da cewa, "Ta ce min tun bayan rasuwar Abba ne likitoci suka faɗa mata tana da ciwon." Idan Yaya Aliyu ne ya canja launi saboda halin da ya shiga ya ce, "Me yasa Minal baki faɗa mana da wuri ba sai yanzu? Me yasa ke da Ahmad ɗin za ku ɓoye mana rashin lafiyar ki bayan babu wanda ya dace ya sani sama da mu? Idan ke kin kasance mace mai ƙaramin tunani da hange, ai shi Ahmad ya fi ki tunani. Why Minal, baki kyauta mana ba. Ai da kin faɗa mana da tun wuri ko ƙasar waje ne da an fita da ke kin ga ƙwararrun likitoci akan ɓangaren cardiologist, amma ko yanzu ma ai bata ɓaci ba. Zan san yadda zan yi akan wannan ciwon naki har sai na ga kin samu lafiya insha Allah." Wannan karan Ummi kasa daure kukan da yake cinta tayi tace, "Minal, ke kuma irin jarrabawar ki kenan. Allah ya baki lafiya, ya kawo miki sauƙin wannan rashin lafiya taki, ya sa ya zame miki kafara." Cikin kuka Minal ta amsa da, "Amin Ummi, ki ci gaba da taya ni da addu'a." "Zan ci gaba da taya ki Minal, ba zan gaji da yi miki addu'a ba ke da ƴan uwanki har sai ran da numfashi na ya ɗauki a duniyar nan." Duk dauriyar da Yaya Aliyu ya soyi sai da ya gaza, domin wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo masa. Saurin gogewa ya kalli Ummi ya ce, "Ummi, ki daina kuka. Insha Allahu zan yi iyakacin ƙoƙari na wajen ganin Minal ta samu sauƙi. Duk da na san Allah ne mai yaye ciwo. Abin da za mu dage da shi shine addu'a akan Allah ya bata lafiya. Amin Aliyu, Allah ya muku albarka." Yaya Aliyu ne ya amsa da cewa, "Amin Ummi." Zaunawa ya riko hannun Minal yana kallon ta cike da tausayawa ya ce, "Minal, dan Allah ki daina kuka. Insha Allahu zaki samu lafiya. Ni zan nemo miki ƙwararren likitan da zai dinga duba ki a nan Najeriya, ko kuma na yi sacin ɗin likitocin ƙasar waje. Na san su ƙwararru ne a kowane ɓangare. Zan yi wa Ahmad magana, zan kuma nuna masa ɓacin raina akan rashin sanar da mu da bai yi ba, saboda shi bai da asara a kanki. In shi bai damu da lafiyar ki ba, to mu mun damu da ki. Ko ƙasar waje ne ba zai iya kai ki ba, amma ai gashi nan ya bar ki da mugun ciwo a jikinki. Idan shi zai iya jurar ganin ki a cikin wannan yanayin, mu wallahi ba za mu iya ba." Cikin muryar kuka Minal ta ce, "Yaya Aliyu, don Allah kar ka yi wa Yaya Ahmad magana, saboda ba shi da laifi akan abin da kake zargin sa da shi. Ko shi da farko bai san me yake damuna ba sai da likita ya faɗa masa. Ko a lokacin ya nuna min ɓacin ransa akan ɓoye masa da na yi. Duk wata kulawa da ya dace in samu a gurin shi yana bani, yana gudun ɓacin raina, yana ƙoƙarin faranta min da kyautata min. Su kansu Daddy suna matuƙar ƙoƙari a kaina. Idan kai masa magana baka kyauta masa ba. Likitan da yake duba ni ƙwararre ne, yana kuma ɗaura ni akan magungunan da suka dace. Ina samun sauƙi yadda ya kamata." Ummi ce ta karɓi maganar da cewa, "Gaskiya ne abin da Minal ta faɗa. Bai kamata ka yi wa Ahmad magana ba Aliyu, domin idan ka yi masa magana ba zai ji daɗi ba, zai ga an raina kulawar da yake bata ne. Ni kaina shaida ce akan yadda Ahmad yake kulawa da Minal, wanda kai ma ya isa ka bada shaida akan hakan. Ciwon Minal ya kamata mu bar shi akan cewa Allah shine ya ɗaura mata dan ya jarrabe ta. Ka bari idan Ahmad ɗin ya zo zan yi magana da shi ta hanyar da zai fahimta. Ka san shi ciwo a hankali yake shiga, amma sauƙi sai an sha fama. Allah dai ya yaye mata wannan ciwon. Amin ya Allah, Yaya Aliyu ya amsa. Haka suka ci gaba da tattaunawa akan maganar ciwon Minal yayin da suka ci gaba da kwantar mata da hankali da faɗa mata kalamai masu daɗi. Yaya Aliyu sai da ya jima a gidan kafin ya yi musu sallama ya tafi. Ko da Ahmad ya zo, Ummi ta tambaye shi akan ciwon Minal, bai ɓoye mata komai ba. Ya fito ya faɗa mata dukkan abin da ya sani akan rashin lafiyar Minal da kuma asibitin da Minal take zuwa da kuma magungunan da ake ɗora ta akai. Sai dai bai faɗa mata gaskiyar abin da Dr. Zayyar ya faɗa masa ba akan ciwon nata da yayi tsanani, saboda ya san idan ta ji hankalinta ba ƙaramin tashi zai yi ba. Wannan bayanin da Ahmad ya yi mata ya sa Ummi ta gamsu da bayanin nasa da kuma 'yar nutsuwar da ta samu. Hakan ya sa ta ƙara yaba wa Ahmad akan namijin ƙoƙarin da yake yi wajen kulawa da Minal ɗin. Sai da suka ci abincin dare kafin suka yi wa Ummi sallama suka tafi. Yanzu aman jinin Minal ya yi sauƙi saboda takan ɗauki lokaci bata yi ba, har zuwa lokacin bata faɗa wa Ahmad ba saboda bata yi tunanin ya sani ba. Sai dai wani lokacin zuciyarta na hana ta sukuni akan rashin faɗa masan da bata yi ba. A yanzu sanda take yi wa Ahmad ta san ma'auni ba zai iya aunawa ba. Wani irin so take masa da ita kanta ba za ta iya fasaltawa ba. A kullum tana so ta ji ranar da Ahmad zai faɗa mata kalmar so. Ta san ranar bata san wani irin farin ciki za ta saka kanta a ciki ba. Ita ma a lokacin ne za ta fallasa sirrin zuciyarta a gurinsa, ta faɗa masa ɗimbin son da take masa. Ko yanzu dauriya kawai take yi wajen controlling ɗin son da take masa, amma ta san in dai lokaci zai ci gaba da tafiya ba za ta iya danne son da take masa ba ba tare da ta faɗa masa ba. Idan a da kafin auren su wani ya ce mata za ta so Ahmad, ba za ta taɓa yarda ba, amma sai gashi ita da kanta ta gazgata son da take masa. Ta san Ahmad ya fara nisa a zuciyarta, amma bata gazgata hakan ba sai bayan rasuwar Abba, yanda shakuwa da kiyarin ya ƙara shiga tsakaninsu. Wannan son za ta iya kiransa da so bayan rai. Sanda Minal ta gama wannan tunanin, tsadaddan murmushi ta saki kafin ta lumshe idanuwanta. A hankali ta furta, "I love you, ya Ahmad." Yau da yamma Minal ta fara aman jini yayin da take saka hankacif tana goge bakinta da shi. Hawaye ne yake zubo mata masu zafi wanda ita kanta bata san dalilin zubowarsu ba. Limshe idonta ta yi yayin da hawaye ke ci gaba da gangarowa. Ahmad ne ya shigo falon bai ga Minal ba, hakan ya sa kai tsaye ya wuce bedroom ɗinta. Sallama yayi a hankali yayin da idonsa ke kan Minal ɗin. Da sauri ta goge hawayen fuskarta kafin ta ɗago kanta ta kalle shi ta amsa masa sallamarsa. Naɗe hannayensa yayi yana kallonta tare da nazarinta. Gabansa ne ya faɗi ganin hankacif ɗin da ke hannun Minal ɗin ya ɓaci da jini, ga kuma hawayen da ya zubo daga idanuwanta. "Sanda dawa ya Ahmad," Minal ta faɗa a hankali. Bai amsa mata ba sai mata kowa da ya ƙaraso gurinta ya zauna. Sun koyar da kanta ta yi saboda ba za ta jura haɗa ido da shi ba. "Minal, me yasa ki kuka?" Ahmad ya tambaye ta. Cike da sanyin murya ta amsa masa da cewa, "Ba kuka nake yi ba, idona ne yake dan min ciwo." Ido ya zuba mata da ɗan lokaci kafin ya ɗora da cewa, "To na ji idon ki na miki ciwo, shi kuma jinin da ke hankacif ɗinki daga ina kika same shi?" Ta ce, "Dama yanzu ne na buge shi ne jini ya zuba," Minal ta faɗa cikin kame-kame. Murmushin takaici ya yi saboda yadda Minal ke son ɓoye masa gaskiya. "Nuna min gurin da kika buge," Ahmad ya faɗa kai tsaye. Aro jarumta Minal ta yi ta ce, "Ya bushe gurin." Ran Ahmad da ya fara ɓaci ganin yadda Minal take neman raina masa hankali. Cike da takaici Ahmad ya ce, "Har zuwa yaushe zaki ɗauka kina ɓoye min gaskiya, Minal? Ban kai ki faɗa min abin da yake damun ki bane ko kuma ban da wannan matsayin a gurin ki? Minal, so nawa zan nuna miki ɓacin raina akan ki daina ɓoye min abin da yake damun ki? Minal, kina tunanin ban san kina aman jini bane? Ko kin yi zaton ba zan sa ido akan dukkan wani motsin ki ba? Sanda na kai ki asibiti na ga jini a rigar ki, amma a lokacin ban kawo komai ba saboda ruɗewar da na yi. Sai Dr. Zayyad ya faɗa min halin da kike ciki na yadda kika fara aman jini tare da ɓoye min da kika yi. Na san cewa ba ni da wani matsayi a wajenki, shi yasa kike ɓoye min damuwarki ba tare da kin bari na gano halin da kike ciki ba. Minal, me yasa zaki dinga zama mai zarfin ciki akan wasu abubuwa, musamman wannan da kika fi ɓata min rai, saboda shirin da kika yi ba ƙaramin cutarwa bane a gurinki. At least ki dinga faɗa min damuwarki, zan iya baki shawara ko in taya ki da addu'a. Please Minal, ki daina danne abubuwa a cikin ranki, hakan ba shi da kyau. Zurfin ciki zai iya janyo miki wata cutar daban. Kin ga idan kika faɗa zaki samu sauƙi a cikin zuciyarki. Na zuba miki ido ne in ga ko zaki tankare ni da maganar, amma still ban ji kin ce komai ba. Sai yau da na ganki da kaina, shi ma kuma kina son ki ɓoye min. Haba Minal, ina roƙon alfarma a gurinki, ki daina ɓoye min wasu abubuwan da suka shafe ki. Ni ma zan ji daɗi a raina in san cewa kin ɗauke ni da daraja a matsayina na mijinki."
Minal, ba zan iya ɓoye miki ba, ban ji daɗin abin da kika yi min ba. Kuka Minal ta fashe da shi ta faɗa jikinsa saboda kalaman Ahmad ba ƙaramin taɓa ta suka yi ba, wanda a yanzu take da na sanin ɓoye masan da ta yi, duk da ta yi hakan ne saboda gudun hankalinsa ya tashi. Kanta ya fara shafawa a hankali ba tare da yayi magana ba. Cikin shishshekar kuka Minal ta fara cewa, "Please ya Ahmad, ka yi haƙuri. Na san ban kyauta maka ba da nake ɓoye maka abubuwan da ya shafe ni. Na ɓoye maka ne saboda bana son na ka ɗaga hankalinka. Duk lokacin da na faɗa maka halin da nake ciki, na san zaka rasa nutsuwar zuciya. Ya Ahmad, ba zan ɓoye maka ba. Ina jin daɗin yadda kake damuwa da al'amurana da kulawar da kake bani. Na san baka cancanci na ɓoye maka matsalata ba. Sai dai na yi duba da hakan zai zame min maslaha, shi yasa na ɓoye maka. Ka yi haƙuri ya Ahmad." Minal ta ƙarasa maganar tana ƙara wa kukanta sauti. Jikin Ahmad ne shi ma ya yi sanyi da yadda kukan Minal ɗin ke shiga sassan jikinsa, ga kuma tausayinta da ya dabaibaye shi a lokaci ɗaya. Bayanin da ta yi masa yasa ya fahimci cewa ta ɓoye masa rashin lafiyarta ne saboda ba ta son hankalinsa ya tashi, wanda da farko shi ba haka ya fassara ta ba. Kenan Minal tana gudun abin da zai ɗaga masa hankali kenan? Tambayar da Ahmad ya yi wa kansa kenan. Wannan tunanin da yi ne yasa ya ji zai iya ninka dukkan kyautatawar da yake yi wa Minal fiye da lokutan baya, tunda ita ma tana ƙoƙarin ɓoye masa abin da zai ɗaga masa hankali. Daidai kunnenta ya fara mata magana a hankali. "Minal, me yasa zaki kama yin kuka akan wannan ƙaramin issue ɗin? Ke me yasa kuka baya miki wahala ne? In dai saboda ni kike kuka, ya kamata ki daina ki haƙura. Ko da can ma ba wai na yi fushi da ke ba ne, na dai ji haushin ɓoye min da kika yi ne, amma bayanin da kika yi min ya sa na fahimci dalilin ki na ɓoye min. Please stop crying, Minal." Tsagaita kukanta ta yi yayin da har lokacin hawaye yake zubowa daga idanuwanta. Yalwataccen murmushi Ahmad ya sakar mata kafin ya sa lallausan hannunsa yana goge mata hawayen. Ahmad ne ya ce, "Please, kukan ya isa haka. Kin ga kanki zai yi ciwo ko zazzaɓi ya kama ki. Sannan kin ga ciwon da kike da shi baya son damuwa. Ga kuma bebin mu yana buƙatar hutu. Kin ga dole ki yi avoiding ɗin abubuwan da zai ɓata miki rai ko ya saka ki cikin damuwa." Daina kukan Minal ta yi yayin da ta fara sauke ajiyar zuciya a hankali. Ahmad ya ce, "Ba na son na ganki cikin halin damuwa. Dan Allah ki ɗan yi murmushi, kin ji?" Murmushi ta sakar masa kafin ta limshe idanuwanta. Kiss ya bata a goshi tare da faɗa mata, "Haka nake son my lovely sister kuma matata Barista Minal." Bata san lokacin da ta ƙara sakin murmushi ba saboda ta san tsokanar ta yake sanyi. "Ko za mu koma ki ga likita ne?" Ahmad ya faɗa a hankali. Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. "Kina yawan yin aman jinin ne har yanzu?" Ahmad ya jefo mata tambaya. Minal ce ta bashi amsa da cewa, "No, ba sosai nake yi ba. Yanzu ma ina ɗaukar lokaci ban yi ba. Insha Allahu ma za ki daina gaba ɗaya idan kika ƙara jin sauƙi. Allah ya baki lafiya, ya yi miki wannan ciwo." Ta ce, "Amin ya Ahmad." Shiru ne ya ratsa ɗakin na wasu 'yan mintuna kafin Minal ta kira sunan Ahmad cikin sanyin murya. Ahmad ne ya amsa mata da na'am Minal, kina son wani abu ne? Daga masa kai ta yi alamar eh. "Say it," abin da Ahmad ya ce wa Minal kenan. "Ya Ahmad, ban san me yasa jikina yake yin sanyi ba idan na tuna ina da hawan jini da kuma ciwon zuciya. Na san rayuwa da mutuwa ta Allah ce, sannan cuta ba mutuwa ba ce. Amma to me, na kasa samun sukuni a cikin raina. Na rasa me yasa zuciyata take ayyana min abubuwa da dama akan ciwon. A yanda ciwon nan yake min tsanani ya Ahmad, kana tunanin zan warke har na dawo normal kuwa? Duk da na san ciwon zuciya mutum yana wahala ya warke gaba ɗaya, sai dai a samu sauƙi. Me kake tunanin zai faru da ni idan ciwon nan ya ci gaba da yin tsanani a jikina?" Minal ta karasa maganar tana kallon Ahmad yayin da hawaye ya zubo a idanuwanta. Shi kansa Ahmad ɗin sai da ya ji faduwar gaba akan tambayar da Minal ta yi masa. Ya ce, "Minal, me yasa kike faɗin haka? Kowace cuta da kike gani, kafin Allah ya saukar da ita sai da ya saukar da maganinta. Ko da a ce baki rabu da ciwon gaba ɗaya ba, muna fata zaki samu sauƙi. Minal, ya zaki cire daga ikon Ubangiji bayan da Allah baya zartar da hukuncinsa akan bawansa? Ina so ki dinga sawa kanki hope ɗin cewa insha Allah zaki samu sauƙi. Mutane nawa ne Allah ya jarrabe su da ciwo sama da wanda ya fi naki hatsari, kuma suna nan suna rayuwa a doron ƙasa har yanzu? Ki daina sawa kanki damuwa akan wannan tunanin da kike yi, kin ji Minal?" Ahmad ya karasa maganar da lallashi, goge hawayenta ta yi kafin ta ɗaga masa kanta. Ido ya tsira mata kafin ya kauda kansa saboda yadda tausayin Minal ɗin yake taɓa masa zuciya. Shi kansa a wani lokacin yakan tsinci kansa cikin damuwa idan ya tuno da halin da Minal ɗin take ciki na rashin lafiya, ga kuma cikin da take ɗauke da shi. Ya ce insha Allahu ba zai gaza ba wajen jajircewarsa a kanta har sai ya ga ta samu lafiya. Miƙewa ya yi tare da miƙo mata hannu, ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Zo mu je ɓangare na in gaisa da bebi na kafin lokacin sallah ya yi." Wani kallo Minal ta jefa wa Ahmad mai kashe jiki kafin ta sakar masa lallausan murmushi ta ce, "Kai ya Ahmad, wani irin gaisawa da bebi kuma? Wannan dai salon wayo ne kawai." Dariya ya ce, "Babu wani wayo, na san dai bebin mu yayi missing daddyn shi, kawai shi yasa zan je mu gaisa da shi." Shiru ta yi bata ce Komai ba sai dai murmushin da har yanzu take yi. Ganin haka yasa ya riƙo hannunta suka nufi ɓangaren sa. Haka dai rayuwar Minal da Ahmad ta ci gaba da kasancewa cikin nuna wa junansu kulawa da mutunta junansu. Duk wanda ya ga irin zaman da suke yi sai abin ya bashi sha'awa. Shi kansa Abdul yanzu ba ƙaramin jin daɗi yayi ba yanda ya ga Ahmad na tafiyar da rayuwa a gidansa. A yanzu Minal ba ta da wata matsala da za ta sa ta a damuwa sai wacce ba za a rasa ba. Kullum cikin yi wa abbanta addu'a take yi da sauran musulmi wanda suka riga mu gidan gaskiya. Minal ce da Mina zaune a falon Minal suke yin hirarsu cikin nishaɗi. Cikin hirar ne Mina ta kira sunan Minal. Amsa mata ta yi da na'am maman Intisar. Da jin wannan kiran na san akwai dalilin kiran. Minal ta karasa magana cikin tsokana. Dariya Mina ta yi ta ce, ba wata magana a bakina, gaskiya ni dai ban yarda ba. Minal ta faɗa tana murmushi. Ita ma murmushi Mina ta yi kafin ta fara magana in a serious speaking ta ce, Minal, kina zuwa asibiti kuwa akan BP ɗinki? Ina zuwa asibiti Mina. Minal ta bata amsa. Amma dai jinin na sauka ko? Dan gaskiya BP ɗinki yayi high Minal. Mina ta faɗa tana kallon Minal. Shiru Minal ta yi kafin ta ɗaura da cewa babu laifi yana sauka, amma zuwan ƙarshe da na yi asibiti doctor ya faɗa min har yanzu jinin bai sauka yadda ake buƙata ba. Minal, wai me yake damun ki ne? Ni dai a iya sani na babu wani abu da zai dinga sa BP ki yana hawa. Ko kina samun matsala da Ahmad ne? Mina ta tambaya. No, ba wata matsala da muke samu. Kawai dai kin san shi ciwo farar ɗaya yake shiga, sannan sauƙi sai a hankali yake samun mutum. Mina, inda a ce kulawa na cirewa mutum ciwon da yake damunsa, to da na ce miki caring ɗin da ya Ahmad yake bani da na rabu da wannan ciwon. Ya Ahmad yana iya ƙoƙarinsa a kaina. Mina, ban san matsayin da zan ce miki ya Ahmad yake da shi a gurina ba, saboda ni ma ban san yadda zan fasalta miki ki fahimta ba. Murmushi Mina ta yi tunda Mina ta fara magana kafin ta ɗaura da cewa wannan yabo da ake ta yi wa uncle ɗin Intisar, anya ba magana a ƙasa kuwa? Ga dukkan alamu sai na ce Minal ta yi zurfi a cikin tarkon sanya Ahmad ko? Murmushi ita ma Minal ɗin ta yi ta ɗaga wa Mina kai kafin ta fara magana. Yes Mina, I love ya Ahmad so much. Ina son sa fiye da yadda baki ba zai iya fartawa ba. Abin da kawai na sani shine ina son sa sosai har cikin zuciyata, kuma zan ci gaba da ƙaunarsa har zuwa ƙarshen rayuwata. Wow, I can't believe it. Minal, yau ke ce kika zauna kika faɗa min yadda kike sanya Ahmad da bakinki? Gaskiya kin burge ni sosai. Minal, shi yasa mai haƙuri yake cin riba, sannan duk abin da yayi farko zai yi ƙarshe. Allah ya ƙara muku danƙon soyayya tsakaninku ya kuma sauke ki lafiya. Minal ta amsa da amin ya Allah. Hararar wasa Mina ta jefa mata kafin ta ce, na ga alamar wannan love ɗin da zafi-zafi ta zo miki, tunda na ga har shauƙi take saka ki. Kamar kin sani kuwa, Minal ta faɗa cikin wasa. Dariya suka yi gaba ɗayansu kafin Mina ta miƙe tana miƙo wa Minal hannu suka tafa. Haka suka ci gaba da yin hirar tasu cikin nishaɗi. Yau Ahmad ne zaune a falonsa yana kallo yayin da yake shan madara. Minal ce ta shigo falon haɗi da sallama yayin da take tafiya a hankali. Amsa mata sallamar Ahmad yayi yana sakar mata murmushi. Kusa da shi ta zo ta zauna kafin ta kalle shi ta ce, ya Ahmad, sannu da hutawa. Yau sannin Minal, ya nauyin jikinki? Ta ce alhamdulillah. Hannunta ya riko ya dan matsa mata a hankali ya ce, Minal, kin ga kumburin nan ya ki sakinki. Ko za mu koma mu ga likita ne? Ta ce no, ba sai mun je asibiti ba. Doctor ya ce wasu cikin su yana sa su kumburi, musamman masu hawan jini. Kuma ya ce min babu matsala, zan rabu da kumburin idan na haihu. Ahmad bai yi magana ba sai ma mai da kallonsa da ya kan kafarta inda ya ɗaura hannunsa akan kafar yana matsa mata a hankali. Ya ce gaskiya Minal, kumburin nan yana ɗaga min hankali. Dubi fa kafar ki yanda ta yi. Dan dai kin ce doctor ya ce ba matsala ne, amma ni sai nake ganin kamar da matsala. Murmushi Minal ta yi ta ce zai sace fa. Ahmad ya ce Allah ya sa ya sace din. Ta amsa da amin. Mai da hankalinsa suka yi gaban talabijin din yayin da jefi jefi suke tattaunawa akan labaran da ake watsowa. Wayar Ahmad da take ruri ne ya sa ya mai da hankalinsa kan wayar. Ya saki murmushi ya ɗauki wayar tare da yin sallama sannan ya ce, Salma, what a surprise, ke ce kika kira ni? Daga ɗaya ɓangaren wacce aka kira da Salma ta amsa da cewa Ahmad, na ga ka manta da ni. Tun shigowa Abuja da ne muka haɗu a shopping mall ba mu sake haɗuwa ba. Ban yi tunanin ma idan na kira ka zaka gane namba ta ba. Murmushi Ahmad yayi kafin ya ce, ya zan yi na manta da ke Salma? Kin dai faɗi hakan ne kawai dan ki ji ta bakina. Minal ko da ke zaune ranta ne ya ɓaci ganin yadda Ahmad yake sakin murmushi yana magana da mace a waya wanda take da tabbacin ko ma wace ce tana da muhimmanci a gurinsa, tunda har ya zauna yake hira da ita da sakar mata murmushi kamar yana ganin ta. Ta san ci gaba da zamanta a gurin ranta ne kawai zai ci gaba da ɓaci, wanda zai sa Ahmad ɗin ya gano yanayin da ta shiga ko kuma hakan ya sa BP ɗinta ya ƙara hawa. Miƙewa ta yi da niyyar barin falon ta ji Ahmad ya riƙe mata hannu. Zaunar da ita yayi ya kwantar da kanta akan cinyarsa ya ci gaba da wayar da yake yi. Kasa haɗa ido ta yi da shi saboda yadda ta ji zuciyarta ta fara rauni. Limshe idon ta yi ba tare da ta bari sun ƙara haɗa ido da shi ba. Kallonta Ahmad ya ci gaba da yi yana nazarinta, kana ya ci gaba da yin wayarsa.
Minal, wacce ta rasa me yake mata daɗi, ta yi saurin tashi daga jikinsa yayin da ta jingina da kujera ta ƙara lamshe idanuwanta. In banda a uziya da hailala, babu abin da Minal take nanatawa a cikin zuciyarta, saboda ta ji zuciyarta tana mata zafi. Duk maganar da zai yi, ji take yi kamar ana ƙara mata zafi ne a cikin zuciyarta. Ahmad kuwa sai da ya ƙara ɗaukar wasu mintuna kafin suka yi sallama da Salma. Ci gaba yayi da kallonta yana mamakin canzawarta a lokaci guda. "Minal," Ahmad ya kira sunanta a hankali. Shiru Minal ta yi masa kamar bata ji kiran da ya mata ba. Ƙara kiran sunan nata yi a karo na biyu, still dai bata amsa ba. Ransa ne ya ɓaci da shirin da Minal ta yi masa, dan ya san tana jin sa, sannan yana da tabbacin ba bacci take yi ba. Ya so ya yi mata faɗa akan abin da ta yi masa, sai kuma ya fasa, saboda yana kiyaye dokar da doctor ya faɗa masa akan a guji ɓacin ranta ko kuma faɗa mata abin da zai sa ta ɓacin ran. Controlling ɗin zuciyarsa ya yi kafin ya fara yi mata magana. Ahmad cikin takaici ya ce, "Minal, kina ji ina miki magana amma shine kika yi min shiru? Na kuma san cewa ba bacci kike yi ba." Sai a lokacin ne Minal ta buɗe idanuwanta ta kalle shi kafin ta kauda fuskarta daga kallonsa ta ce, "I'm sorry, ban ji ka ba ne." Amsar da ta bashi kenan. Amsar da Minal ta bashi ba ƙaramin hasala shi ta yi ba, wanda yake ganin kamar raina masa wayo take sanyi, dan ba yadda za a yi a ce wai bata ji kiran da yake mata ba. "Minal, wai me yake faruwa ne? Naga kamar ranki ya ɓaci." Ahmad ya watso mata tambaya. Wannan tambayar da Ahmad ya yi mata ita ce ta ƙara harzuka Minal, saboda tana ganin salon cin fuska da raina mata hankali yake sanyi. In ban da haka, yana nufin duk wayar nan da yi a gabanta da wata mace bai san shine ya ɓata mata rai ba, sai ma tambayar da yake mata akan me ke damunta, saboda bai damu da halin da za ta shiga ba. Tuno da cewa bai san tana son sa ba, ballantana har ya san tana kishin sa. Sannan ƙarin takaicin ma shine ta yadda shi ɗin ba son ta yake yi ba. Wannan yasa ta gano wautarta na ɗaura wa kanta wata damuwa a inda bai dace da ita ba. Tunanin nan da ta yi ne yasa jikinta yi sanyi, ta ce, "Babu abin da yake damuna." Shiru Ahmad yayi yayin da wani tunani ya zo masa akan kowayar da yayi da Salma ne yasa ta shiga wannan halin. Saurin ƙaryata zarginsa yayi, saboda baya tunanin Minal za ta iya shiga damuwa don kawai yayi waya da wata ƴa mace. In ma akan hakan ne ranta ya ɓaci, to kenan Minal tana kishinsa. Tambayar da Ahmad ya yi wa kansa kenan, me zai sa ta yi kishinsa tunda ba son sa take yi ba? Ahmad ya sake tambayar kansa. Wata zuciyar ta ce masa za ta iya nuna ɓacin ranta mana saboda kana matsayin mijinta, sannan ba kowace mace bace za ta iya jurar ganin mijinta na waya da wata mace a gabanta, musamman idan bata san yadda suke da wacce suke wayar ba. Sai dai wani ɓangare na zuciyarsa na masa kokanto akan wayar da ya da Salma ne ya sa ranta ya ɓaci. Dan tun san da ya fara waya da Salma ya ga alamun ɓacin rai ya nuna a fuskarta. "Minal, ko wayar da na yi da Salma ne ya ɓata miki rai? Please, idan a kanta ne ranki ya ɓaci ki yi haƙuri. Salma classmate ita ce wadda muka yi higher institution tare. Muna mutunci da ita sosai, don ina jin a cikin matan ajinmu da ita muka fi sabawa, saboda kamun kanta da ƙoƙarinta. Muna taimakon junan mu a ɓangaren karatu. So ita ce ta kira ni muka gaisa." Duk da ta ji daɗi akan amsar da Ahmad ya bata, jin cewa Salma ba budurwarsa bace, saboda fargabarta bai wuce a ce wacce yake waya da ita budurwarsa bace, duk da tana tunanin har yanzu Ahmad ɗin bai da wata tsayayyar budurwa wadda yake kulawa, dan bata ga alamar hakan ba. Taɓe baki ta yi ta ce, "Ya Ahmad, ka ji na ce wani abu ne? Yanzu kai ne fa ka yi wa kanka tambaya ka kuma ba wa kanka amsa. Me zai sa in tambaye ka da wa kake waya bayan na san kana da ikon da zaka yi waya da wacce kake so a lokacin da kake so? Ko da a ce wacce kai wayar da ita budurwarka ce, ba zan damu ba, dan na san kuna mararin jin muryar junanku ne. Kai da zaka iya ajiye mata uku nan gaba bayan ni waɗanda kake so, ballantana ni da ba wata soyayya ta a cikin zuciyarka. Kaga kuwa ɓacin rai da damuwa ai ba nawa ba ne. Sai dai ina ganin alkunya da cin fuska ga mutumin da ba shi a zuciyar mutum wani abu ne da shi wanda aka yi wa ɗin zai ji daɗin hakan, ya san an mutunta shi." Hawaye ne ta ji ya taron mata idanuwanta, wanda ta san idan ta ƙara ɗaukar wasu mintuna za su iya zubowa. Hakan ya sa ta miƙe ba tare da ta kalli Ahmad ba ta ce, "Excuse me." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta fara tafiya ta bar falon ta bar shi a nan zaune. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.